Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shi ma wannan yana tambaya da lambar ƙasar Senegal akan mutum ne yana da 'ya'ya mata guda biyu, sai ya aurar da ta farko. Da ya aurar da ita sai ya saya mata wayar salula da yake magana da ita ta hanyar ta, in yana son ya ji labarin ta ko su yi hira sai ya buga mata su yi magana da wannan wayar. To yana da niyyar kuma ita ma kanwar idan ya aurar da ita ya saya mata waya. To ita kanwar da ya aurar da ita sai mijinta ya saya mata waya. To ita ma dole sai ya saya mata ko ya bata kuɗin da ya ba waccan na sayan waya, tunda yana son ya daidaita kyautar da yawa wacce ita ma wannan ya yi mata, ko kuma ko da bai saya mata ba babu wani matsala. To wannan bayanin mun sha yin shi, inda mutane sun riƙe ka'ida guda ɗaya da muke bayarwa to da sun huta da tambayoyi masu alaƙa da irin wannan tambayar, cewa kyauta da uba zai wa 'ya'ya iri biyu ce. Akwai kyauta da zaka ba yaro ba ta buƙata ba ce, ta kyauta ce ta yaron ya yi arziki, abin ya zai masa wata kadara nan gaba. To irin wannan kyautar ita ce ba a yi wa yaro, ba a yi wa mutum ɗaya a bar sauran. Ka ba shi gida ko ka ba shi gona misali, ka ce ka ba shi kyautar wani gida, ɗaya daga cikin 'ya'yanka ka ce ka ba shi kyautar gona, ko ka ba shi kyautar wani gida, ko ka ba shi kyautar wata saniya, ko misali dai irin yadda ake yi. To irin wannan akwai buƙatar kowa ka yi masa irin wannan babbar kyautar, tunda ba kyauta ba ce ta wata buƙata ce ta taso masa aka yi masa wannan abun. A'a, ka ba shi ne kawai don ya zane masa wata kadara nan gaba. To 'ya'yan ma duka sauran sai a ba su, shine adalci. Amma idan kyauta ce ta wata buƙata ce ta taso aka yi masa wannan, to wannan ba dole ba ne a ce kowa kuma sai an yi masa irin wannan kyautar a daidai wannan lokacin, wanda kuma shi baya da buƙatar ta. Na sha ba da misali 'ya'yanka wani baya da lafiya, aka kai shi likita, aka kashe masa miliyan 1 wajen a yi masa aiki. Ba a cewa kowa sai an bashi miliyan 1 cikin sauran 'ya'yan, tunda buƙata ce ta taso. Ya kai wani mataki na karatu, akwai buƙatar a biya masa kuɗin makaranta, aka biya masa jika 500 ko sama da haka, ya je ya karatu. Ba a cewa su ma sauran duka sai an raba musu irin wannan kuɗin, sai dai a jira su ma idan sun kai wannan matakin kuma akwai halin su ma a biya musu ɗin, sai a biya musu su ma su je su yi wannan karatu, ko wanda ya kama da haka, ko ma wanda ya fi wannan. Ya danganta da ilimin yaro da kuma irin ƙwazonsa a makaranta, shi zai sa a ga irin makarantar da ya kamata a biya masa. Dan ko an biya masa wata da aka biya ma dan uwansa, shi ba zai iya karatu a wannan makarantar ba. Kaga kowa ana duba, wato ana la'akari da yanayinsa ne. Yana zuwa makaranta mai nisa, akwai buƙatar a saya masa velo ko mashin da a huta da biyan kuɗin haya kullum kullum, a bashi kuɗin zuwa da dawowa. Sai aka saya masa velo ko mashin, ba ca kowa sai an saya masa, buƙata ce ta taso. Shi ma kannan in wani ya taso ya kai wannan matakin, shi ma sai a saya masa. To haka shi ma wannan salular da ka saya ma yayar, an saya mata ne dan buƙata, a riƙa magana da ita a gida, tunda ba ta da waya, mijin bai saya mata ba. To sai a saya mata, yana son a ji labarinta, a buga mata a ji labari, buƙata ce ta taso. Ita kuma wannan ta je gidan miji, ana da niyyar saya mata, sai miji ya saya mata. Kaga wannan buƙatar mijin ya riga ya toshe ta, ba buƙatar kuma sai an bata wasu kuɗi na kuɗin waya ko an saya mata wata waya, waya biyu, me za ta yi da waya biyu? Ko a ce sai an bata kuɗin wannan waya. Daman buƙata ce, kuma buƙatar an riga an magance ta. To dole sai an yi la'akari da wannan. Kenan in har kun riƙe wannan ka'idar, to ba buƙatar gobe ma wani ya zo da irin wannan tambayar. Akwai kyautar da zaka ba mutum a matsayin kadara, ba wata buƙata ba ce, kawai kadara ce da zai barta nan, ya ga dama ya saida, ya ga dama sai nan gaba ya yi kaza ya kaza. Akwai kuma buƙata ce ta taso aka ba mutum wannan kyautar, saboda buƙatar wannan abun ya taso masa sai aka yi masa, da niyyar kuma duk wanda ya taso ya sami irin wannan buƙatar shi ma za a yi masa in akwai halin a yin. Kaga ba a cewa to lokacin da aka yi ma wannan buƙatar kowa kuma sai an masa irin ta nan take. A'a, hatta matan aure da muke zama da su, wannan matsalar irin ta ce. Yawanci ana bugowa mata tana muna da mata biyu, sai na saya ma kaza, duk irin wannan kadiyar ce, duk irin wannan kadiyar ce. Kowace za a yi mata abin da gwargwadon abin da yake bukatanta ne. Ba ta da lafiya a yi mata magani, ba magana waccan sai an ba ta kuɗin magani ita ma, tunda lafiyar ta kalau. Ana buki a gidansu, ita wannan za a ba ta kuɗin gudunmawa, ba maganan cewa ita ma waccan dole sai an ba ta kuɗin da aka ba wannan, tunda ita ba buki ake a gidansu ba. Ita ba ta bari da bukin gidansu ya taso sai a bata. Sabulu, buƙatar sabulu ya taso ba wannan, Sai a saya mata sabulu ta yi wanki. Ita wannan yau ba ta da buƙatar wanki, to dan me za a saya mata sabulu? Me za ta yi da shi? Ci za ta yi? Ta bari sai bukatan ya taso, ita ma ta zo tana son za ta yi wanki, ita ma sai a bata kuɗi ta sai sabulu. Ba wa maganan a sai sabulu a ce a ba wannan guda uku, a ba wannan guda biyu, wannan ƴaƴanta bakwai, wannan ƴaƴanta takwas, duk wannan shirme ne. Kowace akan bata ne a lokacin da take da buƙatar abu, sai a bata wannan abin da take da buƙata, sai a bata abin da yake buƙata. Ka tashi sayo musu takalmi na alfarma, wannan sai ka sayo ma kowace. Amma a wannan ba ta da takalmin da take sawa, takalminta ya cire, ita kuma wannan tana da nata takalmin, lafiyansu kalau, ba su da matsala, to sai a saya ma mai buƙata. Ita kuma wannan a barta, tunda takalmi ne na cikin gida na a yawo, a dan shiga nan, a dan ana aikace aikace cikin gida, ko za a dan fita bakin ƙofa a dawo. Sai nata ya cire, hancin takalmin ya cire, sai a sayo mata. Ita kuma wannan nata takalmin lafiyansu kalau, ba buƙatar kuma sai an sayo mata. Amma in za ka sayo takalmi masu tsada, takalmin jika 50, 30, haka wannan na shiga jama'a ne, na alfarma ne, za ta ajiye ne dan ado. To wannan kaga kowace sai ka sayo mata. To dole haka ake kasa abin. To in kana yin irin wannan sai ka zauna lafiya, kuma abubuwan ba za su zo su fi karfinka ba, abubuwan ba za su zo su. Amma in ka ce a'a, lokacin da ka saya ma wannan, ita ma wannan ko da ba ta da buƙatar, ita ma sai an mata, to sai a kasa, ƙarshe duka biyun ma su rasa. Tunda baka da halin yi musu a lokaci guda su duka biyun, to sai dai kowace ta rasa. Ai wannan sai su janyo wa kansu asara su kan kansu. To dole sai an kiyaye, buƙata ce, ana duba buƙata, ana duba larura, sannan ana duba me za a yi kuma dan a faranta musu, ko kuma me za a yi dan a kyautata musu, duk ana la'akari da wannan. To duk wanda yake yana zama da matansa da 'ya'yansa akan wannan ka'idar, to zai ji hankalinsa a kwance, baya shiga wani abu na rudani da tashin hankali.